ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul A'raf. Karatunmu na baya mun kwana ƙarshen aya ta 64. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da al'amarin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da al'ummarsa. Yadda shirka ya bayyana da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tada Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam cewa ya kirayi mutane zuwa ga tauhidi, su kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Mun ji daga da aka ja tsakanin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da mutanensa. Waɗansu kaɗan daga cikin mutanen Annabi Nuhu suka yi imani, mafi yawa suka ƙaryata, Allah ya halakar da su. Sannan mun ji cewa dalilin da ya sa Allah ya fara tada manzanni a bayan ƙasa shine yaɗuwar shirka a bayan ƙasa. Mafi girman laifi a wajen Allah shine tarayya wa Allah, haɗa Allah da wani a cikin bauta, bautan wani Allah kafirce ma Allah. Farkon al'amari ana tafiya tiriyan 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 akan turba ɗaya, wa ma kana nasu illa ummatan wahida. Ana tafiya a turba ɗaya, an kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. To sai al'amarin waɗannan gumaka da Allah ya ambata a Suratu Nuh sai kuma ya bayyana. Wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'an wa la yagusa wa ya'uqa wa nasra. Allah sai ce ma Annabi Nuhu a tashi a fara kira. Daga ƙarshe Allah ya tseratas da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da waɗanda suka yi imani tare da shi. Aka halakar da waɗanda suka kafirce ma Allah da ruwan tufana, wadda cikin wadda wannan al'amari ya shafa har da ɗa ga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Wannan ke nuna maka duk kusancin da kake da shi da wadda kake da kusanci, in baka bi Allah ba, Allah ba zai barka ba. Duk kusancin da kake da shi da wadda kake da kusancin da shi, in baka bi Allah ba, Allah ba zai barka ba. Ya shafi matar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, ya shafi ɗan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Saboda haka ‘yan uwa masu albarka, dalilin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu, dalilin halittar mu shine don mu bauta ma Allah shi kadai, kar mu yi tarayya da shi.
Ka san wannan shine dalilin zuwanka duniya, don ka kaɗaita Allah da bauta. Kar ka yi tarayya ma Allah da komai. Ka sani dalilin da ya sa Allah ya fara ɗaga manzanni su yi kira shine domin bayyanar shirka a cikin bayin Allah. Sannan ka sani shirka laifi ne da in mutum ya mutu yana yi, Allah fir ya ce ba zai yafe ba, ba zai yafe ba, ba zai yafe ba. Wadda ya mutu yana tarayya ma Allah a cikin bauta, Allah ya ce haramun ne ya shiga aljanna. Ba ba zai shiga aljanna ba, haramun ne ya shiga aljanna. Ka san Allah kuma ba zai aikata haramun ba. To bayan an halakar da mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, sun wuce, sun wuce. To kuma sai ga Adawa a bayansu. Wannan sunnar Allah ce a rayuwa. Sunnar Allah a tsarin rayuwa maiwa ce, maiwa ce. Wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi. Wannan shi ne tsarin da Allah ya tsara ma rayuwa. Inda za ka shiga anguwanninmu, ka bi anguwa anguwa, duk anguwar da ka shekara 40 a cikinta ko shekara 50, inda za ka je gidan da ka sani gidan malam wane, yanzu in ka je gidan da ka samu yanzu gidan wane ne. Gidan wane yanzu gidan su wane ne, gidan wane yanzu gidan wane ne. Inda za ka tafi bayan gari, duk gonakin da ka sani shekara 40, 50 da ya wuce, wannan gonan wane ne, wannan gonan wane ne, yanzu in ka je za a ce maka gonan wane ne. Inda za ka bi sarakuna, garuruwa da sarakunansu, shekara 40, 50 da ya wuce gari kaza sarkin kaza ne, to yanzu za ka je ka samu sarkin garin kaza ne. To wannan kujera da kai ma kake zaune da a kanta a rayuwa, gobe ko jibi wani zai maye ta. Wannan kuma ka kyautata ko baka kyautata ba, za a maye, za a maye. Duk ofis da ka ganka a zaune a ofis ɗin, watakila ai ba a kanka aka ƙirƙiri wannan ofis ɗin. Wani ne ya wuce gabarin ofis ɗin, kai ma ka zo. Idan shugabanci ne, idan mulki ne, sai ka samu gwamnan ku da yake kan kujeran gwamna, akwai wadda ya zauna a kan kujeran wannan gwamnan a jihar, watakila wannan gwamnan ko sakandare a lokacin bai gama ba. Wancan ya wuce ko bai wuce ba? Shi ma zai wuce ko ba zai wuce ba? To wanda ya fahimci rayuwa, tsarin da yake amfani da shi ga duk dama da Allah ya bashi, ya yi amfani da damar ta hanyar da ta dace, amma zai wuce, zai wuce. To yanzu mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam sun wuce. To sai kuma Annabi Hudu alaihi salatu wasalam. Allah ya ce wa ila adin akahum huda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى عاد أخاهم هودا. قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Allah ya ce wa ila adin akhahum hudan. Allah ya ce zuwa ga Adawa mun tura musu ɗan uwansu Annabi Hudu alaihi salatu wassalam. Kala ya qaumi, sai ce ya ku mutane na, ubudullaha, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayansa. Kun ga kalma da kalma haka Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya faɗa. To haka duk annabin da zai biyo baya za ka samu tsarin kenan, kiran kenan, salon kenan. Ubudullaha, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Daidai yake da kaji min dunillahi, min dunillahi. Nan malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abin bauta koma bayan Allah. Ba haka ba? Qul atad'u min dunillahi, yanzu kwa kiraya wani koma bayan Allah? Idan ana maganan hakkin Allah, kuɗin goro ake yi ma kowa. Idan ana maganan hakkin Allah, shi Allah, To kowa kuɗin goro ake mishi. Nan da ya ce malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayansa. To koma bayansa nan ko annabi ne ko manzo ne, koma bayansa ne. Idan mala'iku ne, koma bayansa ne. Idan waliyai ne, koma bayansa ne. In gumaka ne, koma bayansa ne. In ana maganan Allah da hakkokinsa, duk abin da ba Allah ba hukuncin ɗaya ne, in ka riƙe shi ka halaka a matsayin abin bauta. Wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. Allah sai ce waɗanda kuka riƙe kuke kiransu kuke bauta musu min dunihi, koma bayan Allah. To koma bayan Allah nan kowaye? Allah ce ma yamlikuna min qitmir, ba su da mallakar ledar da take rufe da ƙwallon dabino. Wallazina yad'una min dunihi la yastajibuna lakum bi shay'in, waɗanda suke kira koma bayan Allah. To in ka ji an ce koma bayan Allah, ba wanda ya cancanta a bauta mishi idan ba Allah ba. Jama'a mun fahimta? To da yawa idan ɗan bid'a zai fassara irin waɗannan sai ce gumaka ake nufi. Ai cewa Allah yi wallazina tad'una min dunihi, waɗanda kuke kira koma bayansa, koma bayansa nan kowaye? Yanzu nasara ba Almasihu suka riƙe suke bautansa ba? To Almasihu gunki ne? Amma Allah ya ce kafirai ne. Manzo ne daga cikin manzannin Allah, ɗaya ne daga cikin ulul azmi na rusul. Ittakadu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn Maryam.
أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا.
Subhanahu, na'am.
لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
Allah ya ce ittakabu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Allah ya ce sun riki malamansu da masu bautansu ababan bauta, ubannin giji koma bayan Allah. Allah sai ce wal masih ibn Maryam, sun riki Almasihu dan Maryama abun bauta koma bayan Allah. Ina shi ma mai daraja ne. To amma da yake ana maganan bauta ne, Allah sai ce wadda ya bauta mishi kafiri ne. Saboda haka bautan wani Allah ba a ware kowa ba. Duk abin da ka riƙe a matsayin abin bauta koma bayan Allah, to ka ɓata, ka taɓe, ka halaka. Jama'a muna fahimta? Idan mutum ya riƙe annabi manzo yana bauta mishi kamar Annabi Isa alaihi salatu wasalam, aka ce ya taɓe, to ina wadda ya riƙe wani malami ko shehi ko waliyi, zai tsira? Annabi Hudu ya ce ubudullaha, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Sai ya ce afala tattaqun, yanzu ba kwa kiyaye dokokin Allah ba? Yanzu ba kwa ji tsoron Allah ku bauta ma Allah shi kadai ba abokin tarayya ba? Sai Allah ya ce
قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين. قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين.
Ci gaba.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم.
Na'am.
واذكروا إذ جعلكم خلفاء
Allahu akbar, Allahu akbar.
قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة.
Allahu akbar.
واذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون.
Wato kasan yana daga cikin abin da ya cuci 'yan duniya shine rashin mai da hankali akan Alkur'ani. Wato ko ba za ka bi Allah ba, in za ka lura da Alkur'ani da saƙon da Alkur'ani ke tafe da shi, za ka zama wayayye hatta a duniya. To amma mummunan fassarar da 'yan duniya suka ma addini ko suka ma Alkur'ani da sunna, sai suka ɗauka shi kayan lahira ne kawai. Saboda haka idan mutum zai yi alaƙa da Alkur'ani ko sunna, to kamar wani alaƙa ne na lahira kawai, a duniya ƙur'ani ba yi da ta cewa. To sai suka rasa alkhairai masu yawa. Jama'a, mun fahimta? Idan kafirai ne, in kana karanta ƙur'ani za ka ga gogaggun kafirai waɗanda su kafircinsu ba na more duniya ba ne kawai, wata manufa suke da ita da suke so su cimma waɗannan manufofi nasu a rayuwa. Jama'a, mun fahimta? Shi yasa duk wanda zai yi gwagwarmaya yana da kyau, duk wanda zai yi gwagwarmaya yana da kyau ya fahimci Alƙur'ani da sunna. Za ka ga yadda annabawa suka yi fito na fito da barna, da yadda aka yaƙi barnan, da yadda aka kau da barnan. Yanzu Annabi Musa, ai daga cikin gwagwarmayar da ya yi akwai ƙwatan mutanensa da Fir'auna ke azabtar da su, za mu zo kansu. To za ka ga irin salon da Annabi Musa ya yi amfani da shi. Jama'a, mun fahimta? Wato idan kai ɗan gwagwarmaya ne, sai ka wayi gari a cikin wata al'umma da ake zaluntanta, an danne ta, azzalumai sun yi babakere a kanta, ana bautar da ita. To kai kuma kana so ka yi gwagwarmaya don kwatan 'yancin waɗannan mutanen da kuma dawo musu da damammakinsu. To abu na farko da ake, Alhaji Aliyu, sai ka duba su mutanen kan sun fahimci abin da ka fahimta. Ba wai gwagwarmayan kwato musu 'yancinsu za ka je yi ba. Wannan fa har 'yan duniyan da suka san yadda ake gwagwarmaya haka suke yi. Ka fahimta, arma? Idan ka tashi sai ka ga al'ummarka yanzu duk 'yan gwagwarmayarmu da suke faɗi tashi, ai abin da suke buƙata a samu sauƙi, ana zaluntan al'umma, an danne al'umma, an ba haka ba ne? To matsalar shi ne gwagwarmayar ita ma ba su iya ta ba. Shi gwagwarmaya in za ka yi akan waɗansu mutane da aka zalunce su, azzalumai sun danne su, sun riƙe musu dukiyarsu, sun bar su a cikin jahilci, sun bar su a cikin mawuyacin rayuwa. To kafin ka tashi ka fara gwagwarmayar, masu gina abin da za ka yi, wannan danniya da aka ma mutanen kan, ka fara lura su mutanen kan sun fahimci an danne su, su sun gane haka. Kar ka tafi kana faɗa, su kuma suna ganin azzaluman su ne nasu. Shi yasa ka dubi 'yan gwagwarmayan mu da yawa, mutum sai ya yi faɗi tashi, ya yi faɗi tashi, ko ɗaure shi aka yi ba ruwan talakawa da shi, saboda dama shi bai fahimci mai talakawan suke buƙata ba. Saboda ka sau da yawa za ka ji ɗan gwagwarmaya ya zo yana cewa in don ta talakawan nan ne ba za ma a to ai dama kai baka fahimci talakawan baka fara gwagwarmaya. In kashe ɗan gwagwarmaya aka yi, sai ka ji ba ruwan jama'a, saboda dama shi yana musu faɗa ne, amma shi bai fahimci su wadda zai faɗa a kansu sun fahimci abin da ya fahimta ko ba su fahimta ba. Saboda haka lokacin da ka ga mutanenka a cikin jahilci, kafin ka tashi fafutukan neman abin da zai fidda su a jahilci, sai ka lura su ɗin sun fahimci jahilcin nan illa ne a kansu. Idan ba su fahimci illa ba, in ka kawo makarantar masu za su bata makarantar.
Dole sai sun san kimar ilimin. Idan ka fahimci ba su sani ba, to yanzu ba gwagwarmaya ne a gabanka ba, wayar musu da kai shine a gabanka. Su fahimci abin da suke ciki na rayuwa, danne su aka yi, zaluntar su ake yi, rayuwar da suke yi ta jahilci rayuwa ce ta walakanci da kaskanci. Su fahimci haka tukunna. Shi yasa duk annabin da ya zo, za ga ya fara shiga cikin talakawa ne tukunna. Kun gane magana? To lokacin da shi kuma azzalimi ya ga talaka ana wayar mishi da kai, to a lokacin zaka ga mala'un sun tashi, domin sun san ƙarshen abin da zai faru. Amma idan ba su fahimta ba, to lokacin da ka je za ka musu gwagwarmayan ma, azzaluman da su da su yi aiki su yaƙe ka. Jama'a, mun fahimta? Shi yasa da yawa idan ka lura da azzalumanmu na ƙasan nan, ka lura da siyasarsu, su azzalumin sun fi 'yan gwagwarmayan fahimtar talakawa. Shi ɗan gwagwarmayan bai fahimci talakawan ba, shi azzalumin da yake cutansu shi ya fi ɗan gwagwarmayan gane lagon talakawan. Shi yasa zai gama danne su ya zalunce su. Duk ran da ya kira gangami, sai a zo a cika gari.
Gaskiya ne. Sosai. Allah ya saka da.
Jama'a, mun fahimta? To wannan za ka fahimce shi a Alkur'ani da Sunna. Matukar al'ummarka baka wayar musu da kai akan rayuwar kaskanci da kashi ba, to ba da su taɓa ganin kimar mai gwagwarmaya akan wannan tsarin ba. So lokacin da ka fahimci sun gane, sun san abin da suke rayuwa a ciki kaskanci ne, kashi ne, to yanzu duk yunkurin da za a yi, in Allah ya yarda za a yi nasara. Jama'a, muna fahimta? Shi yasa da yawa, da yawa, ba duka ba, da yawa mutanenmu ba wai gyara suke so ba, mafita suke so. Da yawan mutanenmu masu gir ba wai a gyara ƙasar su ma suke so ba, a'a, mafita suke so, kowa shi ma ya samu abin da ka samu yake so. Shi ba damuwansa a gyara makarantar anguwansu ba, a'a, damuwansa shi ma ya samu kuɗi ya kai ɗansa can. To kai in ka ɗauka damuwansa a gyara makaranta ne, to sai ka yi failing.
Amin.
Jama'a, mun fahimta? Motar da kake shiga, shi ma damuwansa ya samu mota ne.
Na'am.
Shi yasa idan ɗan siyasa ya zo da mota, sai kaga yana rawan jiki. In an ba shi motan kuma, shi kenan sai ya goyi baya, saboda dama shi damuwansa kenan. Ga nan duk makarantunmu, gidajenmu na kewaye da su, duka sun mutu sun lalace. Wa zai ce maka makwabcin makarantar na kwana da tashi da takaicin wai makarantar nan ta mutu? Damuwansa ya samu kuɗi ya kai ɗansa can. To su azzalimin sun gane damuwarku shine abin hannunsu, wai a ce taliya kaza kaza, ai ko me aka kawo mutanen mu za su karɓa. Su azzalimin sun san damuwan talakawan, kai ne baka fahimci talakawan da kyau ba. Jama'a, mun fahimta? To zaka ga duk yadda manzannin nan suka zo, yadda suka yaƙi ɓarna da yadda kuma suka samu taimakon Allah akan wannan ɓarnan, aka samu tabbatuwan imani da alkhairi a cikin al'umma. Allah ya ce, ƙalal mala'ul ladina kafaru min qaumihi, sai mala'u, manyan mutanen da suka kafirce daga cikin mutanen Annabi Hudu, sai suka ce, inna lanaraka fi safahatin. Suka ce mishi, mu ba muna kallon ka kana da wauta. Wa inna lanazunnuka min alkazibin, sannan mun tabbatar kai kana daga cikin makaryata. Jama'a, mun fahimta? Kun ji martanin su? Inna lanaraka fi safahatin, suka ce mun lura kana da wauta. Suka gaya wa Annabi Hudu. In ba ku manta ba, Annabi Nuhu mun karanta a kissarsa, su ma abin da suka gaya ma Annabi Nuhu da masu bin su kenan. Wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum araziluna badiyar ra'ayi, gidadawa. Ta wannan sunnar matuƙar zaka yi addini, a matuƙar zaka bi Allah, to kai ba gidaje ne.
Kai ba gidaje ne, abinda za su kalle ka kenan. Ɗan duniya abinda zai kalle ka kenan. Saboda haka hanyar da ka ɗauko hanya ce ta ci baya. A to idan ba taɓewa ba, ɗan Najeriya a wannan rayuwa da ake ciki, talaka kuma wai ya riƙe addini ci baya ne? To kai da baka riƙe addinin ba, gaba ka ci. Jama'a, mun fahimta? Inna lanaraka fi safahatin, suka ce mun lura kana da wauta, wa inna lanazunnuka min alkadhibin, kuma muna kyautata zaton kana daga cikin makareta, abinda ka zo da shi ƙarya ne. Qala ya qaumi, sai ce musu, ya ku mutane na, laisa bi safahatu, yace ba na tattare, ba wauta tattare da ni, ba ni da wauta, walakin ni rasulun min rabbil alamin, ni manzo ne daga Allah ubangijin talikai. Jama'a, mun fahimta? Wato shi wawa irin martanin da yake taba shi kenan.
Na'am.
Masha Allah.
Allahu Akbar.
Akwai wadda hayaniya yana ɗauka tana da zafi mawawaye da mabarnata. A'a, magana mai sanyi ta fi taɓa shi.
Na'am. Allahu Akbar. Allah ya ƙara basira.
Eh, magana mai sanyi. Ka je ce musu a'a, bai ce musu kuma wawaye ba ne, ya ce a'a, amma za ka ji gaba inda yake ce musu walakin ni arakum qauman tajhalun, kuna da wuyan gane abu. Jama'a, mun fahimta? Kala ya qaumi, yace ya ku mutane na, laysa bi safahatu, yace ba wauta tattare da ni, walakin ni rasulun min rabbil alamin, sai dai ni manzo ne daga Allah ubangijin talikai. Uballigukum risalati rabbi, ina isar muku da sakonnin ubangiji na, wa ana lakum nasihun amin, ni kuma gare ku mai nasiha ne amintacce. Aiki na in ja hankalinku, in gargaɗe ku, in yi muku nasiha, kuma ba ha'inci a cikin nasihata. Zan gaya muku abin da zai amfane ku duniyar ku da lahirar ku. Sai ya ce musu, awa ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum? Yanzu kwa yi mamaki an ja'akum dhikrun min rabbikum, saboda gargaɗi, wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku, ala rajulin minkum, ta hannun wani mutum daga cikinku, jinsinku, liyunzirakum, domin ya gargade ku. Ya ce yanzu wannan abin mamaki ne? To abin mamakin shi da zai musu wa'azin, saboda ba yaronsu ba ne. Yanzu ba gashi ana ta maganin siyasa ba? To kar ka ɗauka gwamnonin da za su sauka suna da wata damuwa kamar ta wuce su sa yaransu su zama gwamnoni. Ba su da wata damuwa yanzu. Yanzu wa da su kawo? To idan kuma ka ga wani mai mulki na wannan lissafin, to ya gama zama akan kujeran na shekaru 8, wallahi shi ma bai san me yayi ba. Idan kana tunanin wannan kujeran wadda kake so zai hau, to ka duba kai wadda suke so ka hau, su suka baka ka hau?
Allahu Akbar.
Ai Your Excellency, ka gama ka tafi kawai abokan, kawai ka tafi. Duk wani naci da maitarwa zai zo ya zauna, wallahi bata lokacin ka kake, bata lokacin ka kake. Ka dubi labarin yadda kai ka zo, wadda yake kai ne ya kawo ka?
Na'am. Allahu Akbar.
Jama'a, mun fahimta? Ko kuma ka yi tunanin wadda zai zo ɗin wai zai bi ka sau da kafa. Ai matsalar ba ta yaronka ba ne, matsalar ta kujerar ce. Ita kujerar fawa ce.
Na'am. Allahu
Abinda ba su gane ba ke. A ko ɗanka ne, kujerar ce ba za ta yadda. Yanzu kai ka duba, Your Excellency, kai wa yake juya ka a jihar ka? To kai ne yanzu zaka kawo wani dolon da zaka juya shi? Malam Muhammad, ita kujerar fawa ce. Ba wadda ka isa ya hau kujerar ka ce wai yadda kake so ya yi haka zai yi.
A ai bata zama mulki ba.
Allahu Akbar.
To na daga cikin abin da ke wahalar da su. Ai in mutum ya hau kan kujerar, to ka tafi kawai abunka. In kana neman alfarma, ka nemi alfarma. Muna so a yi kaza ko a yi kaza, amma ka ce kar ya yi, ya yi, a ba akan kujerar yake zaune ba. Eh, da yawan su zaka ga 'yan siyasa na wallahi ko a duniyancin ba su da wayewa. Akwai abin da zai zama maka izina, izina ya zama maka izina, amma sai kaga ba sa ɗaukan izina. Yana daga cikin abin da ya sa Allah ya cika Alƙur'ani da labarin Fir'auna. Fir'auna an ambace shi sama da sau 100 a Ƙur'ani. Allah ya ce duk na yi haka ne saboda ya zama wa'azi wa masu mulki, amma ba sa wa'azuwa. To abin da suke so, ai mun karanta a karatunmu na baya yadda mutanen Makka suka bijire wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ai saboda ba yaron su ba ne. Laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Suka ce me yasa ba a saukar wa ɗaya daga cikin manyan mutanen waɗannan alƙaryu biyu, ko a Ta'if ko a Makka ba? Kaga ai su suke so su zaɓi wadda za a ba wa annabtan. Allah sai ya ce ahum yaqsimuna rahmatar rabbik? Allah ce su suke raba rahamar Ubangiji? Ba su ba ne. Jama'a muna fahimta? Annabi Hudu ya ce awa ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum? Yanzu kwa yi mamaki saboda wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku, wahayi ya zo muku daga Ubangijinku, shari'a ta zo muku daga Ubangijinku, ala rajulin minkum, ta hannun wani mutum daga cikinku, liyunzirakum, kuma iya aikin da aka ce shine gargaɗe ku. To gargaɗi da wa'azi menene? Sai wani da wani, sai wadda kake so da wadda baka so. Waskuru, Allah ya ce ku tuna, iz ja'alakum khulafa'a, yadda fa ai Allah ya sanya ku mamaya, min ba'di qaumi Nuhin, bayan mutanen annabi Nuhu. Ina kun ji? Ma'ana ku tuna wadda suka wuce. Idan kana da wayo ko dabara, Allah ce ka dubi wadda suka wuce. Shi yasa da yawa cikin Qur'ani zaka ji Allah yana siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablikum. Ku ga yaya ƙarshen waɗanda suka gudana ya kare. Idan kaga dukiyar mutum ta kare, kana jin shi ya zaɓi ta kare? Ba shi ya zaɓa ba. Allah ya ce wadhkuru, ku tuna, iz ja'alakum khulafa, a yadda Allah ya sanya ku mamaya bayan mutanen annabi Nuhu sun wuce, Allah ya maye ku a bayan ƙasa, min ba'di qaumi Nuhin, bayan mutanen annabi Nuhu, wa zadakum fil khalqi basta, sannan Allah ya ƙara muku ƙira, girman jiki da ƙarfin jiki a cikin halittar. Adawa kenan. Irama zatil imad allati lam yukhlaq misluha fil bilad. Katti ne, dogaye ne, dutse sukan je su kankare shi, su fere shi, su yi gidaje da ɗakuna a cikinsa. Wa zadakum fil khalqi basta, Allah ya ƙara muku ƙarfi da ƙiba da diri a cikin halittarku. Allah ce ku tuna wannan ni'ima da Allah ya muku. Shi yasa su da suka zo kalubalantar annabi Hudu alaihi salatu wassalam, ce mishi suka, yanzu yadda kake ganin wannan Hudu, akwai wanda zai kama mu yi mana azaba? Fa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaqqi.
فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Allah ya ce fa amma adun, amma adawa, fastakbaru fil ardi, sun yi girman kai a bayan ƙasa, bighairil haqq, ba tare da hakki ba. Wa qalu, suka ce, man ashaddu minna quwwa, waye yafi mu tsananin ƙarfi? Magana ɗaya biyu ka ce za a mana azaba, za a mana azaba.
Suka ce mishi, Hudu, waye zai iya kama mai mana azaba? Man ashaddu minna quwwa. Allah ya ce, awalam yarau anna Allah allazi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Allah ya ce ko ba su ga wanda ya fi su ƙarfi ba? Allah ya ce to ba za su yi lissafi ba, ba za su yi nazari ba? Awalam yarau anna Allah allazi khalaqahum. Allah ce ba za su yi nazari ba, Allah da ya halicce su huwa ashaddu minhum quwwa, shi ya fi su ƙarfi. Allah in zai yi ka mai ƙarfi sai ya yi ka kafi shi ƙarfi. Allah ya ce ya kamata su yi lissafi, wanda ya yi su ya kamata su fahimci ya fi su ƙarfi. Wa kanu bi ayatina yajhadun. Allah ya ce sun kasance suna musu game da ayoyinmu. Allah ya ce to ku tuna, waskuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi nuhin wa zadakum fil khalqi basta. Ya ƙara muku diri, ya ƙara muku ƙarfi a cikin halittarku. Faskuru ala Allah. Annabi Hud ya ce ku tuna ni'imomin Allah, la'allakum tuflihun, don ku rabauta. Za mu zo mu ji duk annabin da ya ma mutane wa'azi yakan tunasar da su ni'imomi da Allah ya musu. Idan mutum bayi tuna ni'imomin Allah a kansa, in mutum bayi tuna ni'imomin Allah a kansa, to yakan makance a cikin sabon Allah, yakan makance a cikin butulci ma Allah. Amma matuƙar zai tuna ni'imomi da Allah ya ni'imtar da su a kansa, to zai samu daidaituwa cikin al'amuransa. Ya ce to ku tuna ni'imomi da Allah ya ni'imtar da su a kanku. To sai suka ce mishi,
قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Allahu akbar.
قال قد وقع عليكم من ربكم رجس
La hawla wala quwwata illa billah. Allah ya yi fushi kuma.
تجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين. فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين.
Shikenan labari ya ƙare. Allahu akbar. Qalu, sai suka ce ma annabi Hudu alaihi salatu wassalam, aji'itana lina'budallaha wahdahu, yanzu ka zo mana ne ka mana wa'azi cewa mu kadaita Allah da bauta, wa nazara ma kana ya abudu aba'una, mu bar duk abin da iyayenmu suke bauta. Ina kun ji inda rigimar take. Aji'itana, suka ce ka zo ne lina'budallaha wahdahu, don mu bauta ma Allah shi kadai. To ai kaga dama rigimar kadai ta Allah da bauta ake so. Wa nazara ma kana ya abudu aba'una, mu bar abin da iyayenmu suke bautawa. Fa'atina bima ta'iduna, suka ce ka zo mana da abin da kake alkawarta mana. Ba ka ce in ba mu yi imani ba Allah zai mana azaba? To fa'atina bima ta'iduna, ka zo da abin da kake alkawarta mana cewa zai same mu na azaba, in kunta minas sadiqin, in dai kana cikin masu gaskiya. Duk abin da Allah zai yi da mu, suka ce yayi da mu kawai. Sawa'un alaina a wa'asta am lam takun min alwa'izin, suka ce wa'azi kuma da kai da karkai do ɗaya, bi ba da mu bi ba. Qala, sai ce musu, qad waqa alaikum min rabbikum rijsun wa ghadabun. Yace haƙiƙa azabar Allah da fushin Allah ta sauka kan ta tabbata a kanku, har an kai wannan haddi ku kalubalanci Allah, ku ce ma Allah yayi abin da zai yi.
Shine ma'anan fa'atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin, ka zo mana da abin da kake alkawarta mana in kana cikin masu gaskiya. Kada sai ya ce kad waqa alaikum min rabbikum rijsun wa ghadabun, ya ce hakika ya tabbata akan ku daga wajen Ubangijinku azabar Allah da fushin Allah. Atujadiluna ni fi asma'in sammaytumuha antum wa aba'ukum, yanzu kwa dinga ja in ja da ni akan waɗansu sunaye, waɗansu gumaka, waɗansu ababen bautan da kuka riƙe, sammaitumuha, wadda ku kuka raɗa musu suna, antum wa aba'ukum, ku da iyayenku, ma nazzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da hujja akan su. Yanzu akan waɗannan kuke jayayya da ni, ina matsayi na manzo, in ji Annabi Hudu. Atujadiluna ni fi asma'in, yanzu kuna ja in ja da ni akan waɗansu sunaye, sammaitumuha, wadda ku kuka raɗa musu waɗannan sunayen da kanku, antum wa aba'ukum, ku da iyayenku, ma nazzalallahu biha min sultan, Allah bai sassaukar da dalili akan a riƙe su ko a bauta musu ba. Fantaziru, ya ce to ku yi dako, inni ma'akum minal muntazirin, ni ma ina dako, ku jira. Yanzu kawai an ja layi. Fantaziru, ku jira abin da zai biyo baya. Inni ma'akum minal muntazirin, ni ma ina tare, ni ma ina daga cikin masu dako. Allah ya ce fa anjaynahu, sai muka tseratar da Annabi Hudu, wallazina ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi akan imani, bi rahmatin minna, da rahamar mu, inji Allah. Wa qata'na dabira alladhina kadzabu bi ayatina, sai muka datse ƙarshen waɗanda suka ƙaryata ayoyin. Allah ce mun kawo ƙarshen su. Eh, ƙarshen Suratu Maryam ya ce hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikza. Allah ce kana jin ɗuriyarsu? A ce maka ta wajen China China nan akwai waɗansu 'yan adawa adawa, sak Allah ya ɗaga su gaba ɗaya. Yanke su aka yi duka gaba ɗaya, aka ɗaga su. Allah ce ka sake jin ɗuriyar wani? Allah ya ce wa qata'na dabira alladhina kazzabu bi ayatina wa ma kanu mu'minin, ba su kasance suna masu imani ba. To da Allah ya tashi halakar da su, sai ce ma Annabi Hudu da wanda suka yi imani su tafi kawai. Eh, dama shi mai da'awa duk cutar da shi da za a yi, abin da Ubangiji ce ya haƙuri. Fasbir kama sabara ulul azmi min rusul wasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibil huti. Amma ran da aka ce ba za a yi ba, Allah ce to a bar mun fada. Allah ce ma Annabi Hudu shikenan, kai da wanda suka yi imani ku tafi abu. A Suratul Ahqaf Allah ce wadhkuru akha Adin idh anzara qaumahu bil Ahqaf.
إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكن
Walakinni arakum qauman tajhalun.
أراكم قوما تجهلون.
Kai, Alqur'ani, Alqur'ani.
فلما عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم.
Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha.
تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين.
Allah ya ce wadhkur aka adin. Allah ya ce ka tuna dan uwan Adawa, Annabi Hudu alaihi salatu wassalam, id anzara qaumahu bil Ahqaf, lokacin da yake gargadan mutanensa akan tudun rairayi. Ahqaf jam'i ne na hikfun, shine yashi irin a sahara din zaga ya taru kamar dutse. To a nan wadin su yake. إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه. Allah ce kuma gargaɗi manzanni sun shuɗe kafin ya zo. Allah ce kuma a bayan ma manzanni sun zo. Allah ta'budu illa Allah, abin da manzannin nan suke faɗa, kar a bauta ma kowa sai Allah. Inni akafu alaikum azaba yaumin ali azim, ya ce ina jiye muku tsoron azabar wani ini mai girma. Jama'a, kun ga duk maganan nan kadai ta Allah da bauta. Inni akafu alaikum azaba yawmin azim. Qalu, sai suka ce mishi, aji'itana lita'afikana an alihatina? Suka ce yanzu ka zo ne ka kautar da mu, ka bauɗar da mu daga abin da muka samu iyayenmu suna bautar su. Aji'itana lita'afikana an alihatina, shin ka zo ne ka kautar da mu daga ababen bautanmu? Fa'atina bima ta'iduna in kunta mina sadiqin, ka zo mana da abin da ka alkawarta mana za ka zo mana da shi in kana daga cikin masu gaskiya. Kun ga ta maimaito ana. Kala, sai ce musu innamal ilmu indallah. Ilimi, a yi muku azaba, a zo muku da azaba, yaushe za a zo muku da azaba, ya ce wannan sha'ani ne na Allah. Ya ce ba a hannuna yake ba. Kaga manzanni ko? Idan abu hakkinsu ne, hakkinsu ne. Idan hakkin Allah ne, yanzu za su mayar ma Allah hakkinsa. Kala, ya ce innamal ilmu indallahi wa uballigukum ma ursiltu bihi. Yace ni dai ina isar muku da abin da aka aiko ni da shi, hakki na na isar muku da wa'azin da Allah ya ce in muku, amma azaba wannan Allah shi yake banta da kayansa. Walakin ni arakum qauman tajhalun, ya ce sai dai na lura ku mutane ne da kuke jahiltan al'amura, ba ku gane yadda al'amura suke. Idan an yi nan, ku sai ku yi. Allah sai ya sako wannan iska. Falamma ra'auhu aridan mustaqbila awdiyatihim, lokacin da suka ga iskar ta gangamo kamar hadiri ta nufo gidajensu, kalu, sai suka ce hadha aridun mumtiruna, suka ce ga hadiri, yau da mu samu ruwa. Bal huwa masta'jaltum bihi, Allah ce ba ruwa ba ne, abin da kuka gaggauto da shi ne. Ba kun ce a zo muku da shi ba? Allah ce abin da kuka gaggauto da shi ne, ba ruwa ba ne. Rihun, Allah ce wata irin iska ce, fiha azabun alim, wacce take ɗauke da azaba mai raɗaɗi. Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, tana markaɗe komai da ta biyo ta kansa. Ma tadharu min shay'in atat alaihi illa ja'alatu karramin.
أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
Allah ya ce wannan iskan duk abin da ta biyo ta kansa tana mai da shi karmami. Duk abin da ta biyo ta kanshi, Allah ce tana mai da shi karmami. Sakarha alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuma.
وثمانية أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز
Allah kenan ya ce fa hal tara lahum min baqiya.
ترى لهم من باقية.
Tunda ai su ƙarfi suke gadara da shi, to da Allah ya tashi halakar da su sai ya sako musu guguwa wacce take da tsananin sanyi na tashin hankali, take da ƙarfi da take iya buge komai ta markaɗar da shi. Sakaraha alaihim sab'a layali, Allah ce dare 7 iskar ta yi tana kaɗawa a kansu, wa thamaniyata ayyamin husuma, da ini 8, kaga cikakkun kwanaki 7. Fataral qauma fiha sar'a, Allah ce zaka ga mutane a zube, Adawa a zube, A cikin alƙaryar, كأنهم أعجاز نخل خاوية. Allah ce ka ce itacen dabinai ne aka kakkayar. Ƙato zai fita da gudu, guguwa tana binsa, tun ana kallonsa yadda jirgin sama ke tashi sai a fara ganin ya rabu da ƙasa. فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون.
فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون.
لا تركضوا وارجعوا.
وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
Lokacin da guguwar ta tinkaro wadin, sai suka hango duk abin da ta iso kansa yana ɗaiɗaicewa, sai suka fece. Mutum na gudu, iskar za ta bi shi ta ɗaga shi, ta yi sama da shi, sai ta kai shi makura sai ta sako shi, idan ya faɗo sai kansa ya tsinke. سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى. Zaka ga mutane a zuzzube a cikin alƙaryar, كأنهم أعجاز نخل خاوية. Allah ce kai ka ce kututturan dabinai ne, itatuwan dabino aka kayar a garin. Allah sai ce فهل ترى لهم من باقية. Allah ce ka sake ganin wani da ya rage a cikinsu? Haka Allah yake yi. Ka gama zaluntan jama'a kaf, ka danne duk wanda kake so ka danne, kana tafiya a mota sai akuya ta zo ta sha gaban ka ta kada kai. Jama'a, mun fahimta? To da haka Allah ya halakar da su. Da haka Allah ya halakar da su. Shikenan, Adawa sun wuce, Adawa sun wuce. To kuma suna wuce, yanzu Allah zai kawo mutanen Annabi Salihu. Wannan rayuwa da ka gani, wannan rayuwa da ka gani muke yi, ka yi ƙoƙari ka kafa abin da yake alkhairi. Za ka wuce, za ka wuce. Ba ganin yara kana ganin ƙanana waɗanda iyayensu suke zuwa da su wajen karatu da sauransu ba? Wallahi wata rana sai dai ya zo wucewa ya ce da nan masallacin muke zuwa da babana sauraron karatu. Baban ya wuce, ya wuce. Allah mana. Wacce take zuwa da yaran sauraron karatu sai dai yar ta ce da da mamana muke zuwa sauraron karatu. Haka ne. To kai sauri ka yi amfani da dama. Kasuwa ce, ofis ne, duk damar da ka samu ka yi ƙoƙari ka dasa wani alkhairi, amma da ka tafi, da ka tafi. Allah ya ce فأنجيناه والذين آمنوا معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين. Allah ce muka datse bayan waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, ma'ana muka kawo ƙarshen waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, وما كانوا مؤمنين. Allah ce ba su kasance mu'minai ba. Allah ya sa mu dace. To jama'a, sai mu kwana a nan, sai wani sati in Allah ya kai mu sai mu zo mu ɗora. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin. Amin.
Allah ya biya da aljanna.